Za a iya cewa sabuwar dambarwa ce ta kunno kai tsakanin gwamnatin Amurka da kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, musamman wani labari da ya fita a wannan lokaci da kuma ya karaɗe kafafen sada zumunta. Shine batun zargi da gwamnatin Amurka take yi ga wasu mutane da take ganin suna ƙarfafa al'amura da suke jawo taɓarɓarewar tsaro a Najeriya, musamman ma da suka alakanta abin da ya shafi addini. Kuma daga ciki sun ambaci sunan tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma wasu ƙungiyoyin Fulani da suka haɗar da Miyetti Allah da kuma ƙungiyar Fulani ta Macban. Amurka dai za a iya cewa 'yan kwanakin nan kusan ta matsa akan wannan zarge-zarge da take yi na ana tauye 'yanci na yin addini a Najeriya. An ga yadda labarai suka riƙa fita, Amurka ta turo sojoji Najeriya, da kuma yadda gwamnatin Najeriya take magana akan wannan abubuwa, da irin yadda mutane suke ta kallon abin kamar wani sabo wanda ba a saba gani ba, ko da yake masana tsaro sun ta yin tsokaci a wancan lokaci, kuma an ta bayar da misalai da wasu abubuwa makamantan haka. Batun dambarwar shine yadda ita Amurka ta shigo da wannan batu, take zargin tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ganin sunan tsohon gwamnan jihar Kano ya zo mutane da yawa da mamaki tare da kuma zama batun tattaunawa. 'Yan majalisar dokokin Amurka suka sanar da gabatar da kudirin wanda suke ganin ya kamata a ci an ɗauki matakai na ƙara ba da kariya ga haƙƙin ɗan adam da kuma kare 'yancin addini a Najeriya. Kudirin ya ƙunshi tanadin yiwuwar a ƙaƙaba takunkumi kan ƙungiyar Fulani ta Cattle Breeders Association of Nigeria, wato MACBAN, da kuma ƙungiyar Miyetti Allah ita ma ta Fulani a Najeriya. A gwamnatin Amurka dai, kamar da muka faɗa, ta sha zuwa da batutuwa irin waɗannan a baya, wanda ake ganin idan babu rami mai kama maganar rami. Sannan kuma me yasa Amurka ta zafafa akan waɗannan maganganu a 'yan kwanakin nan? A baya an ga yadda har Amurkan ta riƙa barazanar cewar za ta kawo hari Najeriya, wanda hakan ya tada hankalin mutane, ake ta cece kuce, ake tattaunawa a kai, wanda har masana tsaro suka riƙa yin tsokaci, kuma ana ganin wannan barazana ce kawai da Amurka ke yi. Idan ba a manta ba, a wancan lokaci har gwamnatin Najeriya ta fito ta mai da martani cewar ita ba ta goyon bayan zargin da Amurka take na cewar ana kashe Kiristoci a Najeriya, kamar yadda Amurkan ta yi zargi. Har ta ba da misali da wasu yankuna da ake fama da matsalolin tsaro, wanda kuma abin ya fi shafar a musulmai. Ta ce to inda a ce ana ba da wannan, zai zama cewar kawai ɓangare ɗaya ne suke shiga mawuyacin hali ko kuma suke shiga tsaka mai wuya idan an samu rikici, a musamman na ta'addanci da ake samu a wasu sassan Najeriya. Ko da yake su ɓangaren ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah har sun yi tsokaci akan wannan, kamar da shugabanta a Kano, Kaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya, ya yi martani dangane da wannan zargi da 'yan majalisar wakilan Amurka suka yi.
Kuma idan muka duba tasirin ga Miyetti Allah, idan aka samu hujja, za a takaita zirga-zirga, za a iya katse hanyoyin kuɗaɗe, za a ƙara sanya ido daga duniya. Sannan idan kuma ba a samu hujja ba, to zai iya ƙara jin an nuna ƙiyayya ne kawai ga wata ƙabila saboda wasu manufofi na ƙasashen ciki na cikin gida da kuma na waje. Sannan zai iya ƙara tsananta rikici. Sannan idan muka duba kuma a mahangar human right, wato kare haƙƙin bil adama, a nufar ƙudurin kare 'yancin addini, kare rayukan fararen hula, hukunta masu hannu a cikin tashin hankali, wannan ya dace da dokokin ƙasa da ƙasa, tabbas muna tare da shi. Amma muhimman ƙa'idoji, due process, dole ne a samu hujja mai ƙarfi, a samu bincike mai zaman kansa, a ba da damar kare kai, non discrimination. Ba za a hukunta kabila gaba ɗaya ba, ba a taɓa yin haka ba. A human right law, mutum ake hukuntawa ba al'umma gaba ɗaya ba. Saboda haka idan aka kware wasu ƙungiya gaba ɗaya aka ce za a yi musu hukunci, to wannan zalunci ne, ba adalci ba.
Baya ga kalaman shugaban ƙungiyar Miyetti Allah a Kano, daga baya mai yiwuwa za a iya jin wasu martani daga ɓangaren shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso dangane da wannan zargi da ake yi, da ma wasu batutuwa da za su ci gaba da ɗaukar hankali da kuma zama batutuwan tattaunawa, musamman dangane da wannan batu. Da zarar kuma mun samu wasu bayanai, za mu sanar da ku da suka kamata a ce kun sani. Wannan kafa, idan yanzu aka haɗu da mu, muna fatan za a yi mana subscribe, kuma za a ci gaba da yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa domin samun su da zarar mun.